Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 23 cikin watan Maris, shekara 2022. Waraka ko cika, waraka ko cika. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 17 aya 12 zuwa 19. Luka Sura 17 aya 12 zuwa 19. Da ya shiga wani kauye, sai ya ga kutare guda 10, sai suka tarye shi, suka tsaya daga nesa. Sai suka ɗaga murya suka ce, "Yesu Ubangiji, ka ji tausayinmu." Sa'ad da ya gansu, ya ce musu, "Ku tafi ku nuna kanku ga firistoci." Kuma ya zama cewa yayin da suna tafiya, sai suka samu warkewa. Ɗayansu kuwa da ya ga cewa ya warke, ya komo yana ɗaukaka Allah da babban murya. Sai ya faɗi kasa a gaban kafafun Ubangiji Yesu, yana masa godiya, yana masa godiya. Shi kuwa wannan mutumin Basamariye ne. Yesu ya amsa ya ce, "Ba 10 ne aka tsarkake ba, wato aka warkar, amma ina tara? Ba a sami waɗanda suka komo don su ɗaukaka Allah ba sai bakon nan?" Sai Yesu ya ce ma bakon nan Basamariye, "Tashi, tafi hanyarka, bangaskiyarka ta baka cikewa." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa har yanzu na daga inda muka samu karatu, Luka Sura 17 aya 17. Ayar tunawa na daga Luka Sura 17 aya 17. Yesu ya amsa ya ce, "Ba 10 ne aka tsarkake ba, amma ina tara?" Luka Sura 17 aya 17. Luka Sura 17 aya 17. Yesu ya amsa ya ce, "Ba 10 ne aka tsarkake ba, amma ina tara?" Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Waraka ko cika, wato warkewa ko kuma cikakkiyar kosar lafiya. Kaunataccen Ubangiji, waraka ko warkewa yana da kyau, amma cika ko cikewa na ƙosan lafiya shine ya fi ban mamaki. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka samu waraka, to, kada a dakata a nan babu, dole ne a nemi cin gaba zuwa matakin cikakke, wato cikawa na ƙosar lafiya. Kaunataccen Ubangiji, akwai sirrin hanya zuwa ga cikewa, wato akwai asiri wanda idan aka fahimce ta, tana kai mutum ga samun moran cikakkiyar lafiya, kuma ita ce hanyar godiya da yabo da sujada ga Allah Ubangiji. Abin takaici shine, wato abin tausayi shine, wasu mutane ba su san wannan hanyar ba ta godiya, ta yabo da sujada ga Allah. Irin wayannan mutane masu tsananin neman nasu buƙata ne kawai, wato idan suka zo gurin Ubangiji, ba abin da suke yi illa su kawo nasu nema. Abin da suke yi shine bayar da doka ga Allah a maimakon yin addu'a, ana masa sujada, ana ɗaukaka shi, ana masa yabo, ana kuma masa roka. Suna ba da doka ba tare da sun nuna godiya ba, musamman ga shi wanda shine mabucin sammai da kasa, wato Ubangiji mai mallakar sama da kasa. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine idan muka zo gurin Ubangiji addu'a, kada ya zamanto muna ba da dokoki ne, muna ba da umarninmu, a'a, ya zamanto muna roko ne, muna yabonsa, muna ɗaukaka shi, haka kuma muna neman biyan buƙata. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na yau da muka samu a Luka, mun karanta game da yadda kutare 10 suka yi wa Ubangiji Yesu Kiristi Rokon warkarwa. Yesu kuma ya yi na'am ga rokonsu, bisa ga wannan sai ya ce musu su je su nuna kansu ga firistoci. Yayin da suna tafiya a hanya, sai dukansu suka samu warkewa. Bisa ga warkewa da suka samu, ashe akwai abu guda da ya rage, wato ita ce mataki guda a gare su don su mori cikawa. Kaunataccen Ubangiji, misalin cikawa shine abin da Neman ya mora. Idan muka dubi Sarakuna ta Biyu Sura 5 aya 14, Sarakuna ta Biyu Sura 5 aya 14 ya ce, sai shi Neman ya gangara ya tsoma kansa sau bakwai a cikin kogin Urdun, bisa ga umarnin annabin Allah. Fatan sakuwa, wato fatan jikin Neman, ya sake dawowa kamar ta jinjiri, ya kuwa samu cikewa. Kaunataccen Ubangiji, Neman ya sami cikakkiyar lafiya, ya samu cikewa. Ba wai kawai an warkar da shi ba ne kawai ba, a'a, domin a ƙarshenta babu ma alamar kuturta bayan saduwar Neman da Allahn Isra'ila. Shi yasa aka ce fatan jikinsa ya dawo kaman fatan jariri. Mun san cewa, kaunataccen Ubangiji, mutum zai iya warke, amma akwai alamar an yi kuturta a da, taɓon yana nan. Amma idan muna maganan cika ko cikewa, to nan ba za a ga taɓo ba, taɓon ma ga baki ɗaya zai ɓata. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin ba moran warkewa kawai ba, amma moran cikewa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da kuturun nan na 10 ya ga cewa an warkar da shi, sai ya komo wurin Yesu don ya yi godiya, ya kuma yaba masa, ya kuma yi masa sujada. Masoya, mu duba kewaye da mu, mu ga abin da Allah ya riga ya yi mana, ba wai kawai mu duba abin da bai yi ba, a'a, wannan ne yake hana rashin godiya da yabo da sujada. Amma mu duba mu ga abin da Allah ya yi mana, ya kiyaye mu, ya bi da mu. Yau ma idan muna jin wannan tsako ya nuna cewa muna cikin masu rai, kuma wannan yin Ubangiji ne. Kaunataccen Ubangiji, shi wannan mutumin na 10 da ya dawo gurin Yesu, ya burge Yesu bisa ga godiyarsa, har ya sa Yesu ya furta masa cikewa. Wato mutumin nan da ya samu warkewa, da ya dawo gurin Yesu, Yesu ya sake masa furci domin shi ma ya samu cikewa, kamar yadda jikin Naaman ya zama kamar jinjiri, to haka Littafi Mai Tsarki ya ce jikin wannan mutum ya samu cikewa. Idan aka ga sauran za a san sun yi kuturta a da sun warke, amma shi na 10n nan ba za a ma san wai ya taɓa kuturta ba domin babu taɓo. Luka Sura 17, 17 da 19 ya ce, Luka Sura 17, 17 da 19 ya ce, Yesu ya amsa ya ce, ba 10 ne aka tsarkake ba aka warkar da su, amma ina waɗannan tara suke? Sai ya ce ma shi na 10n nan da ya dawo ya ce, tashi, ka yi tafiyarka, bangaskiyarka ta baka cikewa. Kaunataccen Ubangiji mai sauraro, bari yabo da godiya da ɗaukaka, ɗarbiyun nan ya samu mu mori ba kawai warkewa ba, amma cikewa cikin rayuwarmu a cikin sunan Yesu.
Amin. Kaunataccen Ubangiji, mu ɗaukaka Allah, mu yabe shi, mu kuma guji mugunta, domin ba kawai muna son waraka ba, wato ba kawai muna so mu samu warkewa ba, amma har ma mu samu cikewa. Masoya, mu rayar da ɗabiyar yabo da sujada da girmamawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu yi zaman tsarki, kuma za mu ci gaba da jin daɗin cikewa irin ta ruhaniya. Bari Ubangiji bisa alherinsa ya sa mu mori wannan, mu yi biyayya ga wannan umarni a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matakin aiki. Matsayin ita ce an ce mu ɗauki mintuna 10 domin mu gode wa Allah bisa ga dukan abin da ya yi mana, wato aƙalla mu ɗauki minti 10, za mu iya ɗauka fiye da minti 10. Muna gode wa Allah, muna masa yabo, muna ɗaukaka shi domin duk abin da ya yi mana. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya ba mu zarafin yin haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Samaila ta Fari Sura 2 zuwa Sura 4. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Samaila ta Fari daga Sura 2 zuwa Sura 4. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri. Mu fita mu more ta cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.